Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai karɓi ganga miliyan 50 na mai daga Venezuela. Sabon fada ya kaure tsakanin Kurdawa da sojojin gwamnatin Siriya. Saudiyya ta ce jagoran 'yan awaren Yemen ya tsere zuwa inda ba a sani ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa cewa gwamnatin riƙon ƙwarya ta Venezuela za ta miƙa gangan man fetur tsakanin miliyan 30 zuwa miliyan 50 na man fetur da ke ƙarƙashin takunkumi ga Amurka, a wani mataki da ya ce zai amfani ƙasashen biyu. A wani saƙo da ya wallafa a shafin na Truth Social, Trump ya ce za a sayar da man fetur ɗin ne a farashi mai kyau, kuma kuɗaɗen da aka samu za su kasance ƙarƙashin ikonsa a matsayinsa na shugaban ƙasa, domin tabbatar da cewa an yi amfani da su ga al'ummar Venezuela da na Amurka. Trump ya ce ya umarci sakataren makamashi Chris Wright da ya aiwatar da wannan shiri nan take. Za a ɗauki man ne ta jiragen ruwa sannan a kai shi zuwa tashoshin sauke kaya a Amurka kai tsaye, in ji Trump. A ranar Asabar Amurka ta kai hare-hare kan wasu wurare a Venezuela, inda ta kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro bisa zarginsa da safarar miyagun ƙwayoyi tare da fitar da shi daga ƙasar zuwa Amurka. Bayan wannan farmaki, Trump ya ce Amurka za ta riƙa gudanar da Venezuela na ɗan lokaci, sannan man ƙasar zai koma ƙarƙashin kulawar Amurkar. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Lee Jae-myung ya faɗa a yau Laraba cewa ya roƙi shugaban ƙasar China Xi Jinping da ya taimaka masa wajen daƙile shirin nukiliyar Pyongyang, tare da nuna cewa ana iya cimma matsaya da wato ta dakatar da shirin nukiliyar ta hanyar bayar da diya. Lee shine shugaban Koriya ta Kudu na farko da ya ziyarci babban birnin China cikin shekara 6. A ranar Litinin ya gana da shi a Beijing, kwana guda bayan Koriya ta Arewa mai makaman nukiliya ta harba makamai masu linzami guda biyu zuwa tekun Japan. Da yake jawabi ga 'yan jarida a Shanghai yayin da ya wato yake kammala ziyarar, Lee ya ce ya roƙi taimakon Beijing domin dawo da Pyongyang kan teburin tattaunawa. Lee ya ce shugaban China a martaninsa ya buƙaci Seoul ta ƙara haƙuri da Pyongyang, duba da yadda dangantaka tsakanin Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa ta yi tsami. Rikici mafi muni ya ɓarke a ranar Talata tsakanin dakarun gwamnatin Siriya da mayaƙan Kurdawa a wani yanki da ake takaddama a kai a arewacin birnin Aleppo. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin haɗa rundunar soji ta Syrian Democratic Forces SDF mai samun goyon bayan Amurka. Kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Siriya Sana ya ce wani soja ya mutu yayin da wasu uku suka jikkata sakamakon wani hari da SDF ta kai. Daga bisani gidan talabijin na gwamnatin ƙasar ya rawaito cewa fararen hula uku, ciki har da mata biyu, sun mutu yayin da wasu da dama suka jikkata, ciki har da yara biyu. Gwamnatin ta ɗora alhakin kai harin kan SDF. Sana ta kuma ce ma'aikatar noma ta Aleppo tara sun jikkata bayan harbin da ya auku a ofishinsu. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Saudiya ta sanar a yau Laraba cewa jagoran 'yan awaren Yemen ya tsere zuwa wani wuri da ba a sani ba, bayan ya bayyana aniyarsa ta zuwa masarautar domin tattaunawa kan makomar kudancin Yemen. Wata sanarwa daga Manjo Janar Turki Almalki, kakakin rundunar haɗin gwiwar da Saudiya ke jagoranta a Yemen, ta ce wannan ya nuna sabon salo a rikicin da ke tsakanin rundunar da kuma ƙungiyar STC wadda haɗaɗɗiyar daular Larabawa ke marawa baya. Almaliki ya ce an shirya shugaban STC Aidarus Al-Zubaidi zai hau jirgin sama zuwa Saudiya, to sai dai yayin da wasu jami'an majalisar suka hau jirgin, Al-Zubaidi bai yi hakan ba. Babu wani martani daga ƙungiyar STC kan wannan sanarwar ya zuwa yanzu. A 'yan makonnin da suka gabata Saudiya ta kai hare-hare ta sama kan yankunan STC tare da kai farmaki kan abin da ta kira ayarin da ke jigilar makamai ga ƙungiyar daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Ɗan takarar shugaban ƙasar Uganda na jam'iyyar adawa Bobi Wine ya zargi jami'an tsaron ƙasar da amfani da ƙarfi a kansa da kuma magoya bayansa. Bobi Wine kan sanya rigar kariya daga harsashi da hula ta soji yayin yaƙin neman zaɓe domin kare kansa daga harbin bindiga. Sai dai wannan kayan kariya baya iya kare shi daga hayaƙin barkonon tsohuwa ko kuma hayaƙi mai sa hawaye, wadda sau da dama jami'an tsaro ke fesawa a duk inda yake gangamin kamfe. Wine ya ƙalubalanci ko kuma ma yana ƙalubalantar shugaba Yoweri Museveni, wanda yake mulkin Uganda tun a shekarar 1986 bayan ya riƙa sauya kundin tsarin mulkin ƙasar akai-akai domin ci gaba da dawwama kan mulki. An hana masu hamayya tsayawa takara, sannan jami'an tsaro na gwamnati na halartar tarukan 'yan adawa suna takura musu a yayin da Museveni ke neman wa'adi na bakwai a zaɓen ranar 15 ga Janairu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu na safiyar Laraba za ku ji hukumar jarrabawa ta yammacin Afirka WAEC ta sanar da shirin fara amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa a 2026. Sannan ana ci gaba da zirga-zirga a bakin ruwan Isa a tsakanin jamhuriyar Benin da kuma Nijar duk da sukurkucewan diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. To amma bari mu fara shirin daga batun tsaro a ƙasar da tafi kowace yawan ɗanyen mai a nahiyar Afirka. Kamfanin tsaro mai zaman kansa na Tantita a Najeriya da ke da mallakin ko kuma da ya kasance mallakin tsohon jagoran wata babbar ƙungiyar 'yan bindiga ta MEND, wadda kuma gwamnatin Najeriya ta bashi kwangilar tsaron bututun mai a yankin Niger Delta, ya shiga wata yarjejeniya da wani kamfanin tsaro na Amurka. Manufar yarjejeniyar da ita ce samarwa Tantita kayayyakin aikin tsaro na zamani da suka hada da jirage marasa matuƙa. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello na ɗauke da cikakken rahoton.
Kamfanin tsaron na Tantita mai zaman kansa mallakin Gamman Tompolo da ke zaman tsohon jagoran 'yan bindiga a yankin Niger Delta ya shiga yarjejeniyar tsaron bututayen mai a yankin na Niger Delta da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kimanin naira biliyan 48 da kuma ake sabunta ta duk shekara. Kamfanin na Tantita da ya fara wannan aiki tun shekarar 2024 a yankin mai arzikin mai, yanzu ya sanar da shiga wata yarjejeniyar inganta aikinsa na tsaro a wannan yanki da wani kamfanin tsaron Textron da ke ƙasar Amurka. A yarjejeniyar dai kamfanin na Textron zai sayarwa da kamfanin na Tantita wasu jiragen drones marasa matuƙa da za su ringa shawagin tsaro a yankin na Niger Delta, sannan da samar da wasu ƙananan jirage na musamman na shiga don aikin tsaron, game da ba da horo ga jami'an kamfanin na Tantita, wadda tuni ma bayanai suka tabbatar cewar jami'an kamfanin na Tantita na can a Amurka.
Yes, to security in the Niger Delta in terms of the
A CIA Inabo David kenan da ke zama mataimaki na musamman ga Gamman Tompolo mai mallakar kamfanin tsaron na Tantita, ke cewar mun ayyana auno wasu jiragen drones marasa matuƙa na zamani a wani matakin inganta aikinmu na tsaro a yankin Niger Delta, kuma duk wata yarjejeniya da kamfanin Tantita zai shiga to da yawun gwamnatin tarayyar Najeriya.
Federal government and Tantita.
Da haka dai na ji ta bakin tsohon kwamishinan 'yan sandan jihar Ebonyi kuma da ya ritaya a mukamin AIG Aliyu Garba kan wannan yunkurin inganta tsaron bututa mai da Tantita ya yi da kamfanin ƙasar ta Amurka.
Zamani ya canza, jama'a kuma dole a tafi da yadda zamani take. A yanzu ga intelligence ake aiki da shi. Kuma wa'innan abubuwan na'urorin da za a kawo za su taimaka ƙwarai da gaske wajen gyara tsaro na wannan ƙasa, musamman a wannan yankin Niger Delta. Idan butatan man nan ana ta rusa su, economy namu shi ma yana ƙarƙar rusa. Sai kuma daga ba akan zo da wasu abubuwa fa wanda yake kuma in sai ga abin da ya kamata a yi ya iya kuma cewa ya komo ana duban me yake cikin ƙasa, me ake yi a ƙasan. To shi ma dole ne mu yi takatsantsan.
Ko da yake dai tun bayan kama aikin tsaron bututayen man yankin na Niger Delta shekaru 2 kenan, da daman wasu na ganin kamar bata sauya zani ba kan yadda barayin ɗanyen man ƙasar ke yin barna. Rahoton wani kwamitin bincike da majalisar dattijan ƙasar ta kafa a baya kaɗan kan yadda 'yan satar ta ɗanyen mai a Niger Delta ke ci gaba da barnar tasu, kimanin dala biliyan 300 rahoton ya ce Najeriya ta yi hasara kawo yanzu.
Sakamakon taƙidi na ɓarayin na ɗanyen mai. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga batun tsaro sai kuma na siyasa, duk dai a ƙasar da Bola Ahmed Tinubu ke shugabanta. Rikicin siyasar jihar Rivers na daɗa ƙazanta bisa ga jan layin da ɓangarorin biyu masu rikici da juna suka yi, wato ɓangaren ministan Abuja Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar Rivers na tata da jijiyoyin wuya, musamman ma akan neman matsayi a zaɓukan shekarar 2027. Tuni dai wannan rikicin ya shafi jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, kuma akan haka ne abokin aiki na Abdullahi Mamman Amadu ya tuntuɓi Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC, don jin yadda suke kallon rikicin.
Jam'iyyar APC ba ta shiga shara ba shanu, ba ta shiga harkokin da ba su shafe ta ba. To amma shi ministan babban birnin tarayya Abuja Wike, kowa dai ya san cewa shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, ɗan jam'iyyar PDP ne. To sai kuma yake tsallako katanga yana shiga harkokin da ba su shafe shi ba, yana shiga maganganun da suka shafi jam'iyyar da ba jam'iyyarsa ba.
Baka ganin yana yi ne saboda yana da digi, domin ana hasashen kun yi amfani da shi domin karya lagon wasu jam'iyyun siyasa, musamman ma jam'iyyarsa ta PDP?
Ba mu hana shi hulɗa da Fubara ba, ba mu hana shi yin abubuwan da suka shafi jihar Rivers ba, amma mun hana shi shiga harkokin da suka shafi jam'iyyar APC domin shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Idan yana so ya shiga cikin al'amuran da suka shafi jam'iyyar APC, to sai ya cire rigarsa ta PDP ya saka rigar APC.
Me ke haddasa shi wannan cece kuce ne a cikin jam'iyyar kunnan a daidai lokacin da wasu ke ganin tamkar komai na tafiya daidai, alhali kuwa akwai rigingimu a ƙasa?
Wace rigima ce a cikin jam'iyyar APC? Ka ji fa abin da na gaya maka. Ɗan wata jam'iyya ne yake shigowa cikin jam'iyyar. Wike ɗan jam'iyyar APC ne?
Wasu na zargin kun yi amfani da Wiken nan wajen cimma burin ku na tarwatsa jam'iyyun adawa, musamman PDP, saboda haka ta yanda aka yi amfani da shi nan ba za a yiwu ba a ci mai diddige.
Idan ka ce mun yi amfani da su, ban gane ba. Jam'iyyar APC ta yi amfani da shi?
Jam'iyyar APC ba ta yi amfani da Wike ba a mukamin da ta bashi, alhali ko yana cikin jam'iyyar adawa.
Akwai bambanci tsakanin jam'iyyar APC da kuma gwamnatin da ke mulki. Jam'iyyar APC ba ita ta baiwa Wike mukami na minista ba, don ba ta da wannan hurumin. Shugaban ƙasa ne ya bashi mukami na minista.
Jam'iyyar APC nan taku ta kama hanyar mamaye gaba ɗaya gwamnonin Najeriya, akasari kusan 30 gwamnoni yanzu haka suna tare da jam'iyyar ku. Wataƙila za a ce an kama hanyar kafa jam'iyya ɗaya kenan a Najeriya?
Muddin sun ce ra'ayinsu ne, ba haramun ba ne. Haka tsarin demokradiyya yake. Mutane sun ɗauka cewa lalle demokradiyya sai an yi adawa. A'a, ana so, amma ba ci aka yi lalle ba.
Wasu na zargin cewa idan kowa ya bi ku, Haji Bala Ibrahim, jam'iyyar nan taku za ta cika ta batse.
Su sun san ƙarfin jam'iyyar tamu ne. Dukkanin 'yan Najeriya baki ɗayansu in suka ce suna so su shigo jam'iyyar, kowa zai samu gurbin zama.
Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya kenan a hirarsa da Abdullahi Mamman Ahmadu. To bari mu nufi batun ilimi, saboda hukumar jarrabawa ta yammacin Afirka WAEC ta sanar da shirin fara amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen rubuta jarrabawar maimakon salo da ake amfani da shi a baya. Kazalika hukumar WAEC ta ce wannan tsarin zai fara aiki ne daga wannan shekarar ta 2026. Wakilinmu na jihar Adamawa Mubarak Aliyu Sabo Yaro na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan matakin zai shafi kusan ɗalibai miliyan 2 a makarantu 23,554 a faɗin Najeriya. A cewar hukumar jarabawa ta yammacin Afirka WAEC, za a fara aiwatar da sabon tsarin ne a bana da nufin rage satar jarabawa da kuma tafiya daidai da zamani da tabbatar da fitar da sakamako cikin kwanaki 45 bayan kammala jarabawar. Sai dai duk da waɗannan tsare-tsaren, dubban ɗalibai a faɗin Najeriya, musamman a jihar Adamawa, na nuna fargaba kan aiwatar da wannan shirin.
Gaskiya a halin yanzu kan bamu da kwarin gwiwa a ci, saboda a makarantun gwamnatin ba mu saba ganin kwamfutan ba ma.
Masana a fannin ilimi na ganin wannan matakin a matsayin abun maraba, amma aiwatar da shi a yanzu akwai hatsari.
Comrade Bashir Ma'aji Adamu malami ne a kwalejin fasaha ta gwamnatin tarayya da ke Amubi.
Idan aka yi computer based test din yana da kyau, amma kuma ita computer based test din akwai ƙalubale. Babban abin da ya kamata a yi shine a fara ba ma yara ilimin yin amfani da na'uran. Idan aka yi ba su ilimi, sai a tabbatar akan cewa an yi supplying na'uran, an gina wurin ajiye na'uran, duk inda kuma babu network a tabbatar akan cewa an samu network. Sai a fara yi, kuma ba wai a ɗauko kamar yadda aka ce wai kawai an yi announcing shekarar nan za a fara amfani da shi, a'a, ba daidai ba ne.
Wannan matar mai suna Hadiza Abdulsalam, 'yar asalin karamar hukumar Mubi ta Arewa da ke a arewacin jihar Adamawa, na da 'ya'ya biyu da ke gab da kammala sakandare.
Tsarin yana da amfani, zai kawo ci gaba sosai, zai sa makarantu a bunƙasa a kuma mayar da hankali wurin koya ma yara na'ura mai ƙwaƙwalwa. Amma kuma ɗaukan tsarin a yanzu da irin halin da ake ciki, gaskiya za a iya a ɗan samu cikas a lokacin yin jarabawa.
Na yi ƙoƙarin ji ta ma'aikatar ilimi ta jihar Adamawa kan shiri da suke yi na tinkarar jarabawar ta WAEC a bana bayan ƙirƙiran wannan tsarin, amma haƙata ta gaza cimma ruwa. Sai dai na samu damar zantawa da shugaban makarantar sakandare ta gwamnati ta Government Day Old Market da ke Ganye, kudancin jihar Adamawa, Malam Bamanga Adamu Ya'u.
Hakika an yi shiri, amma shirin ɗin bai kankama yadda ake buƙata ba, domin kuwa ganin ɗalibai dewa suna da matsala da ya shafi harkan na'urar kwamfuta, sannan babu ma wutar lantarki a inda ake, wanda hakan ɗin zai kawo tasgaro sosai wajen ganin ɗalibai sun samu abun da ya kamata su samu. Amma duk da haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna ƙoƙari ganin mu nemo waɗanda masana harkan kwamfuta, mu nemi mu musu extra lesson ko da kwamfuta ɗaya biyu. Wannan haka muke yi a yanzu.
Abun jira a gani shine yadda za a aiwatar da wannan sabon tsarin na rubuta jarabawar kammala sakandare ta WAEC da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wadda da yawa ke ganin Najeriya bata shiryawa hakan ba. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To kuna sauraron shirin safe ne daga nan DW Hausa. Idan kuka je shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook da tashar mu ta YouTube, muna nan kai tsaye, kuma akwai labarai da za ku iya karantawa. Haka ma babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Salihu Adamu Usman ne ke gabatar da shirin safe. Nan gaba za mu je Jamhuriyar Nijar, sai dai kafin sannan bari mu nufi Kamaru. Ƙungiyar malaman gaba da sakandare a Kamarun ta tsunduma yajin aiki na mako guda, wanda ta fara ranar 5 ga wannan wata na Janairun 2026, har sai gwamnati ta biya ta albashi kamar da yadda take buƙata. Daga Duwala, wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da wannan rahoton.
Yajin aikin malamai a manyan makarantun gaba da sakandare ya haɗa malamai kusan 8,200 daga jami'o'in gwamnati 11 na ƙasar Kamaru. Ƙungiyar malaman ƙasa Sines ta sanar da fara yajin aiki daga ranar 5 zuwa 14 ga watan Janairu 2026, tare da ficewa daga dukkan jami'o'in gwamnati a ƙasar, sakamakon rashin biyan albashi da alawus alawus ɗin jarabawar shekarar 2020 zuwa 2021. Ba sa samun albashi da alawus ɗin da gwamnati ta yi musu alkawari za ta ba su yau shekaru 21, da kawo yanzu ba su samu ba, a cewar Janet Vogen Fosso, babbar sakatariyar ƙungiyar malaman 'yan gaba da sakandare a Kamaru, Sines.
Oh, c'est pas la première grève.
Ba karon farko ba ne da muke shiga yajin aiki akan rashin biyan hakkin malamai masu kulawa da ɓangaren ilimi, musamman ma shashin jarabawar doktora da kuma ɓangaren shashin ilimin likita da bincike, wanda yau shekaru 21 kenan muke fama da wannan matsala. Tun daga shekarar 2000 zuwa 2021 ana ta yi mana alkawari, baya ga haka kuma aka sake ɗagawa zuwa 2025, haka ke ci gaba da ɗagawa, ya jima sosai.
Ça ne fait que perdurer en fait.
Yawaitar yajin aiki yana jefa harkokin ilimi a Kamaru cikin damuwa sakamakon rashin jin daɗin rayuwar malamai, wanda galibin su suka sadaukar da rayuwarsu suna ci gaba da karantarwa duk da rashin kulawa da suke fuskanta, ba su yi ƙasa a gwiwa ba. A shekarar 2023 shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya yi wa malaman alkawarin biyan su albashinsu, ko da kuwa akwai malaman da aka biya da dama kawo yanzu ba su samu ba. Akan haka ne babbar sakatariyar ƙungiyar malaman ta kalubalanci kuɗin da aka ware wa tawagar wasan ƙwallon kafar Kamaru kimanin miliyan 18 kowa, sakamako nasarar da suka yi a gaban Mozambique, wanda ya ba su damar tsallakawa zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, bayan fara ba su miliyan 30 kowa na shiga gasar AFCON ta 2025.
Nous demandons simplement que c'est
Abin da muke buƙata shine gwamnati ta biya hakkin malamai.
Mun samu labarin cewa kowane ɗan wasa ya samu sefa miliyan 18 saboda nasarar da suka yi na tsallakawa zuwa zagayen quarter final. Waɗannan 'yan wasa da ake ba su irin waɗannan kuɗaɗen, malamai ne suka karantar da su daga sakandare zuwa jami'a. Bai dace a ce waɗanda ke karantarwa ake wahalarwa ba.
Passer à l'université, ce sont toujours des enseignants. Ceux qui forment soit à la traîne.
Ga Profesa Ismail Dacijo, malami a jami'ar Can da ke yammacin Kamaru, ya ce bai shiga yajin aikin ba saboda kare matsayinsa.